Don Allah, in an yi wata magana ku daina sa hoton mutane don a riƙa nuna da su ake magana. Na taɓa wannan bayanin bara, ina nanata shi. Ban yadda ba don na faɗi wata magana sai wani ya je jero hotunan mutane don a fahimci da su nake. Wannan abun wallahi bai halatta ba. In kana yi ne don ka yaɗa abu, to ka tsuke shi kuma ka buɗe ƙofar tuhuma a cikinsa. Wa'azi ana yin sa ne don kowa ya amfana, kowa ya amfana. Amma in ka zo ka ɗauko hoton wani a lokacin da wani malami yake faɗakarwa akan wani abu, to kamar ka ce malamin ya gaya maka ne da shi wannan yake. Wannan kuma babu hanyar haɗa faɗa irin wannan abu. Kuma ya kamata malamai su fara ɗaukar matakin neman irin wannan masu kaza TV, kaza TV ɗin, a shigar da mutum kotu, sannan a ɗau mataki a kansa. In ba haka ba su daina wannan abu. Amma dai a ƙauyanci irin namu, a faɗakar da mutane tunda ba a kaiwa kotun, a ji tsoron Allah a daina wannan abu. Yawwa, in ba haka ba za a fara zuwa kotun. Ya kamata a kiyaye. Ku bar mutum ya wa'azinsa. Kai ma in kana so ka yi wa'azin akan wannan, kai ma ka sa kamar ka kai naka wa'azin sai ka tura, an san da shi kake. Amma mutumin da yake ilmantarwa, ko musamman wanda baya faɗin sunan kowa, karatunsa kawai yake yi, a yi amfani da karatun a sa hoton wani, to wannan cin amana ne, kuma ba mu yafe ba in aka yi. Ya kamata mutum ya tuba ya daina wannan abu. Ba mu ce aikinka ne sai ka ɗau karatun ka yaɗa ba, ba ruwan ba ma maso ka yaɗa, in dai irin wannan yaɗawar za ka ba ma sha'awa, mu ba neman subscribers muke ba. Muna fata Allah ya ba mu lada akan abin da muka yi na faɗakarwa. Adadin masu kallo ko ba ruwanmu, in mutum ɗaya ne za mu faɗa, in iya unguwan nan aka ji ya isa, in muka samu ladanmu alhamdulillah. Da ka ba ma buƙatar yaɗawarka, in dai za ka yi irin wannan abun to ba a yafe ba. Allah ya tsare mu. Ba faɗa ba ne, ba zafi ba ne, amma shiga haƙƙin mutane ne wanda dole a faɗakar da kai. In ba ka san sakamakon irin waɗannan abubuwan ba, to haƙiƙa za ka jawo kanka wata rana abin da baka da kariya a kansa. Kuma wannan abin faɗa nawa ya haɗa? Ya haɗa da yawa. Yawwa. Da haka ‘yan uwa da Allah, duk wanda ya ga irin wannan, ku riƙa magana da su a dakatar da su. Tunda ai akwai address ɗinsu, kowa ya aika wani abu za a iya gani. A kira shi, a yi masa magana ta sirri kai da shi. Don Allah wannan abun an yi umarnin a daina shi. Kar ka sake sa hoton wani saboda ka ɗauko wa'azin wani don kana so a yi tsammanin da wanan ake. Wannan abun haramun ne, haramun ne, haramun ne. Allah ya.